يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
جيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da safiya na ranar Talata. Ci gaba da tafsir da muke gabatarwa. A jiya mun gama da suratul Talaq da hukunce-hukuncen da ke cikinta. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga sabon sura, suratul Tahrim, sura da take magana akan wato ainihin a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya faru dangane da iyalansa. Insha Allah ta'ala muna fata Allah madaukakin sarki ya riko da hannun wajen faɗin daidai da aikata daidai. Na'am malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bayan Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Wannan sura ta suratul Tahrim a sura ce wacce take madaniya, kuma tana ɗauke da ayoyi guda 12. Wannan sura tana ɗauke ne da kissan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan abin da ya faru tsakaninsa da matansa akan al'amarin kuyar gansa wanda ake kiranta da suna Mariyatul Qibtiyya, da ma wato ainihin abin da ya faru tsakaninta da sauran matansa, da kuma manzo Allah sallallahu hana kansa da yayi kan wato ainihin mu'amala ta auratayya tsakanin shi da ita. Allah ya saukar da wannan aya. Abinda wannan sura ta kunsa shine tana nuni akan gyara da Allah Maɗaukakin sarki yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah ya haramta wa kansa abin da Allah ya halalta masa. Yayi haka ne limardati ba'di azwajihi, domin samun yardan wasu sashi na matansa. Kuma Allah ya ba da labari akan tahillatul ayman, halaccin rantsuwa. Sannan kuma Allah ya fasa sirrin nabba abihin rasuli ihda zawjatihi fa adha'athu. Allah ya bayyana sirrin da ɗaya daga cikin matansa ta ya gaya mata wannan sirri, sai ta je ta bayyana. To wannan yana cikin dalilan da yasa Allah ya sauka da wannan sura, yana nuni akan addu'an da manzon Allah ya yi wa kafurai da munafukai. Suran ta cike kanta da buga misali akan mataye guda biyu, su ne Imra'atu Nuh da Imra'atu Lut, da kuma Maryam Wato maman Annabi Isa alaihi salam. Wannan sura ta Suratul Tahrim ta sauka ne bayan Suratul Hujurat ta sauka. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai wannan annabi, lima tuharrimu, me yasa da ka haramta wa kanka ma ahallallahu lak, abin da Allah madaukakin sarki ya halatta maka, tabtagi mardata azwajik, wanda kayi hakan ne domin neman yardan matanka. Wallahu gafurur rahim, ya kamata ka sani Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai rahama ne. Ibnu Jarir da Tabari yake cewa ukhtulifa fi sababi nuzuli sadri hadhihi sura. Malamai sun yi saɓani akan asalin dalilin da ya jawo saukan farkon wannan sura. Fakila wasu ka ce nazalat fi sha'ani Mariya tulqibtiyya, wasu ka ce a wannan sura farkonta ya sauka ne akan al'amarin kuyangan annabi da ake kiranta da suna Mariya tulqibtiyya, maman Ibrahim kenan. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance kada harramaha, ya haramta wa kansa ita kusanci zuwa gare ta, sai Allah ya saukar da wannan. Abdullah ibn Abbas da Abdullah da Umar ibn Khattab sun ce da khala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ummi waladihi Mariya fi baiti Hafsa. Suka ce tabbas ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wato ya shiga da Mariya kuyangansa ɗakin na Hafsa, yayi kwanciya na aure da ita. Fa wajadatu Hafsa ma'aha, Hafsa ba ta nan, sai ta dawo sai ta tarar da manzon Allah tare da ita, tare da ita wato ainihin suna kwance, kuma ita kuyanga ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa qalat, sai ta ce lima tadkhuluha baiti, ya zaka shigar min da ita ɗaki na? Ma sana'ta bi hadha min baini nisa'ik. Ta ce ai ban taɓa ganin kayi haka abin da ka min, ban ga kayi wa sauran matanka ba da suke wannan gida. Ka san mata? Ta ce to ni tunda ban taɓa ganin an yi mota haka ba, ba abin da ya ja aka maka illa min hawani alaika, kawai ni bani da daraja ne, bani da kima ne a wajenka, an mai da ni wulakancacciya ne a gidan nan. Kun ji ko? Mata kenan. Faƙala laha, sai manzo Allah ya ce mata la tazkuri hadha li Aisha. Yace to ki yi haƙuri, kada ki ambaci wannan abin da ya faru wa Aisha, hiya alayya haramun in qaribtuha. Tun daga abin da ya faru har ranki ya ɓaci, ya ce mata to shikenan, na miki alƙawari ba zan ma ƙara kusantan wannan kuyanga ba, shikenan, ke yanzu kina da daraja da kima. To kuma ka san mata dama akan maganan kishi fa sai a hankali. Qalat Hafsa, sai Hafsa ta ce wa kaifa tuhramu alayka wa hiya jariyatuk, yaya zaka ce ta haramta a gare ka alhalin kuyanganka ne Allah ya halatta maka ita? Fa halafa laha la yuqarribuha, sai manzo Allah ya mata rantsuwa akan cewa ba zai kusanci Mariyatul Qibtiyya ba, amma ta yi shiru ka ta faɗa ma kowa, tunda ranta ya ɓaci, zai tabbatar mata tana da matsayi kenan a wajensa. Haka ne? Wa qala laha, sai ya ce mata la tazkurihi li ahadin, karki faɗa ma kowa. Ita kuma da ta ji haka, ai ashe ma tana da wani class ma a wajen mijin, tunda sanadinta har an kyala wata kuyanga ma. To kuma dama masu gwada sarauta a cikin gidan, wanda kowa tana jin ita an fi son ta a ciki, dama kaga da na Aisha da Zainab binti Jahsh, sai wa sai Hafsa din. Wayannan kowa tana jin ita an fi son ta akan wata. To yanzu yaya za ta yi ta sanar da Nana Aisha ta fahimci cewa lalle fa ana son ta? Shine fa sun ta riga ta yi alƙawari wa Annabi. Da ta tashi sai ta ce eh, zai samu Nana Aisha ta gaya mata a matsayin sirri, kar ta faɗa ma kowa. Sirri an ce kar ki faɗa. Ka za ka sirrin mata yake. Sirri ne amma kafa anguwa kowa zai sani, duk wanda ta zo ta ba da labarin ta sirri ne fa kar wani ya sani. Eh, duk makwabta sun sani, amma kuma a matsayin sirri yake.
To shine saboda haka fa zakaratu li Aisha, sai ta faɗa wa Aisha, kuma ta ce mata sirri ne. To aka ga fita sirri yanzu. Fa'ala Allah ya dkhula ala nisa'ihi shaharan. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wannan abun sai ya bata masa rai. Yaya mun yi magana da ke akan matsayin sirri ne, kuma magana ya riga ya kare, kawai zaki je ki ɗauka kuma ki ce ke ma sirri ne kin faɗa mu wata. Sai manzo Allah ya kaurace musu duka matan gaba ɗayan, ya kaurace musu kusan wata guda. Wa atazalnahunna 29 laila, sai da ya ɗauki kwana 29 bai kusantan kowa a cikin su. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya din: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. To kaji abin da ya faru kenan. To wannan matsaya ne wanda 'yan Shi'a ba su gane shi ba. Wannan dalilin ya saka suke zagin matayen Annabi. Dole ka tantance matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na annabi a lokacin da yake wahayi yake sauka masa, yake ba da umarni, yake kuma hani. Wannan matsayin annabi ne. Ina ba ta an gane. Dole ka bambance inda annabi ya tsaya a matsayinsa na ɗan kasuwa. Ina ba ta an gane. In ba ka ba, wanda ya zo zai saya a wajen annabi, annabi ya ce masa ba zai sayar masa ba saboda abin ya yi mene, saboda bai ba da farashin da ake nema ba, sai ka kama gaba da shi saboda sun yi cinikayya da annabi. Ka gan kai aka kai jahilci. Dole ka gane matsayin annabi a nan wajen matsaya ne na mene, na kasuwanci. Dole ka gane annabi idan ya tsaya a matsayinsa na alkali daban yake. Ina ba ta an gane. Dole ka gane matsayin annabi idan ya tsaya a matsayi na mai ba da shawari a kan wani abu wanda wannan abun ba fil ɗinsa ba ne, amma kuma bai shafi harkan annabta ba. Kamar yadda ya ba da shawari wa masu haɗa auren bishiyoyi. Annabi ya ba da shawari ne, sun zo ne sai ya ga sun haɗa ganye da ganye, ana haɗa aure wai tsakanin dabino kilili da suke yi. Sai ya ce a'a, wannan me kuke? Sai suka cewa a ai aure suke haɗawa, idan ba an haɗa auren ba sai a hankali. Ya ce aure kuma haɗa bishiya. Manzo Allah ya ce to kaga mutane kenan, kawai sai juya ya tafi abinsa. Su kuma da suka ga annabi ya ce a to ai aure haɗa bishiya, suka sata wahayi ne, sai suka ki haɗawa kuma bishiya ta ki. A'a, sai suka zo suka cewa a'a ya Rasulullah, ai mun zo ranan da ka zo kai magana mu muka ga cewa kenan kaman haɗa auren bai da amfani, sai muka ki haɗawa kuma gashi ya ki. Ya ce a'a, ni ba ina nufin kar ku haɗa su aure ba ne. Yawa, antum a'lam bi adra, antum adra bi a'lami dunyakum, ko kuka fi sanin me yafi cancanta da harkar duniyan ku. Ni ba manomin wannan abu ba ne, ban san harkansa ba. Ka gani a nan wajen sosai. Wannan ma yana gwada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai san gaibu ba. To kaga a nan wajen ai ba noman yake yi ba, shi ba noman dabino yake yi ba, saboda haka manoma su suka sanya da su da abun su. To kaga dole ka tantance wannan matsayin. Matsaya na gaba, dole ka tantance matsayin annabi tare da matansa. Yanzu kaga wannan, to yan Shi'a sai su je su ce wai na Hafsa ta wato wai ta raina annabi, ta kuma ƙaryata annabta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matarsa ce fa, wanda mun karanta a baya an taɓa sakanta, Allah ya ce a dawo da ita. Aka ce tana cikin matansa a gidan aljanna, kuma hatta rasu a matsayin matarsa take. Hasali saboda matsayinta ma, ƙur'anin da ke hannunka a yau, lokacin da annabi ya rasu aka zo aka haɗa ƙur'anin a waje guda lokacin Abubakar. Da Abubakar ya rasu, ƙur'anin ya koma wajen Umar. Da Umar ya rasu, ƙur'anin wajen Nana Hafsa ya koma aka ajiye. Matar annabi kuma 'yar Sayidina Umar, shine Usman ya tura ta ba da ƙur'anin, shine aka zo aka yi shi, aka kakkasa shi gida bakwai, aka tuttura garuruwa na musulmai. Shine wanda kake karatu da shi a yau. Idan ba ta da cikakken imani, ta yaya za yi Allah ya bar ƙur'anin da al'umma za su amfana da shi a hannunta? Dole sai Allah ya raba ta da shi. To kaga wannan shine jahilcin yan shi a fitowar rana. Amma yau Nana Hafsa suna zaginta, matar annabi ne fa. Wa azwajuhu ummahatuhum. Duk wanda ya zagi Nana Hafsa ya sani, ya san cewa bisa ilimi an karantar da shi, wallahi tallahi kafiri ne matakan ya zagi matar annabi, dan ta alqur'ani ne.
Allah ya riga ya faɗa, la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Wa'annan matan su ne wanda Allah ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du. Daga yanzu Allah ya ce wa'annan matan kan ba shi halatta ka canja wata mata a cikin su ko ka saki wata, kuma ba a yadda ka ƙara wani auren ba a kansu. Walau a'jabaka husnuhunna, ko da ka ga wata macen kyawunta ya burge ka, iya su ne matanka a nan duniya, kuma su ne da ka zauna da su a aljanna da ƙarin wasu. An gane? Wannan kenan. Saboda haka Nana Hafsa matar Annabi ne mai daraja. Nana Hafsa radiyallahu ta'ala anha mutumiyar kirki ce. Nana Hafsa mahaifiyarmu ne, muna son ta. Kuma duk wanda ya ƙi Nana Hafsa zindiki ne. Ina ba ta an gane? Kamar yadda duk wanda ya zagi Nana Aisha zindiki ne, arne ne. Dan Allah ya riga ya faɗa, ya izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Duk wanda ka gana zagin Nana Aisha to arne ne shi, zindiki ne shi. Kuma wannan shine aqidan yan Shi'a. Ina ba ta an gane, wannan shine aqidan yan Shi'a. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka mu ba ma zargin matan Annabi akan abin da ya faru tsakaninsu da mijinsu, wannan babu ruwanmu. Iyaka kawai wani abu ne na kaddara da Allah ke kaddarowa don a gwada mana zamantakewan aure na buƙatar me? Yana buƙatar haƙuri. Ga abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da wane? Da Hajara da Saratu. Sanadin kishi na Saratu da ganin cewa ita ta ba da Hajara, Allah ya sa a daga ta kawo ta ina? A kawo ta Maka. A kawo ta Maka. Sai a zargi na Saratu akan haka? A'a. Wani hikima Allah ya mene? Allah ya ɓoye raka samu Annabi Ismail a wajen. Su wannan matsaya ne na matan annabawa, kar ka shiga. Kar ka shiga. Kamar yadda matsaya ne na tutsun da mahaifiyarka take yi wa mahaifinka, da ɗan iya shege da take masa da rashin kunya, baka taba shiga kare na ta bayi. A mana Dakta, haka ne ai. Ko cewa aka yi kawai saboda mahaifiyarka ita ta haife ka, bata taba rashin kunya wa babanka ba, bata taba masa rashin mutunci ba, bata taba masa abin da sai da ya gwammaci da mahaifin da ita a gidan da daddare ba ta kama gaban kanta. Amma me yasa baka shiga ba? Saboda ba faɗan ka ba ne, ko ba haka ba? To haka nan ma abin da ya shafi matan Annabi su da mijinsu a matsayinsa na namiji da mata, ba matsayinsa na annabi bai ba da umarni da kaza ba, ba ruwanka, matansa ne, kar ka sa kafa. Wannan karatun in baka gane shi ba, za ka je ka kutsa inda bai kamata ka shiga ba. Ba ruwanka. Yawa, ba ruwanka. Shine ina ba ta an gane ai. To wannan karatun ne muke bukatan yan Shi'a su gane. Yan Shi'a su gane. Ka san yan Shi'a sai a hankali hidimansu da kake kallon sunna. Shi yasa muke faɗa kan cewa yanzu rigimar da ake tsakanin Iran da ina da Isra'ila, dole malaman sunna su yi taka tsantsan wajen yabon me yabo na wuce iyaka na yan Shi'a, dan daka musu tallan addinin su ne, su kuma aƙidar su gurɓatacciya ce. To amma idan ka duba akan cewa yaƙin asali menene genesis ɗinsa ne ka? In ka dubi genesis ɗin yaƙin, kusan genesis ɗin yaƙin a matakin farko, abin da ya faru a farkonsa da tsakiyansa da yake tafiya, kusan su ba suna yi ba ne a matsayin kare musulunci ba. To amma abin ya juye tun da su yanzu su musulmai ne suke faɗa da wa? Da wayanda suke ba musulmi ba. A zuciyarmu wa za mu ji ya fi kusa da ya samu galaba? Wayannan. Duk da cewa su ma fa ƙananan azzalumai ne suka haɗu da mene? Da manyan azzalumai. Amma asalin yaƙin ba wai yaƙi ba ne tsagwaransa akan mene? Akan addini ba. Ina ba ta an gane. Kazalika yanzu kamar yadda ranar nake bayani akan cewa idan wani malami ya bayyana yake cewa shi ba zai yi addu'a gaba ɗaya ma wani ba wa Iran ba akan ta samu nasara, to kuma dole ne ya yi shiru da bakinsa akan Amerika ta samu nasara akan me? Saboda ai Iran ba faɗa take da ƙasashen musulmai ba.
Ko da wayannan missile da ta hahharba ne akan musulmai ko kuma akan kayan Amerika? Sansanin Amerika ta rurrusa, ko ba haka ba? To kai a matsayinka na musulmi yanzu in an rusa sansanin Amerika, haushi ya kamata ka ji ko daɗi? A'a. Ya usas, magana ta gaskiya, mu yanzu musulmai an rusa sansanin Amerika a ina? A Saudiya. Shin rusa sansanin Amerika a Saudiya rusa Saudiya ne? Eh? Rusa sansanin Amerika a Qatar rusa Qatar ne? Rusa sansanin Amerika a Bahrain rusa Bahrain ne? A'a, Bahrain ƙasashen musulmai ne. Muna da alaka da Saudiya, amma ba mu da alaka da base ɗin Amerika da ta yi a Saudiya. Ba ruwanmu da wannan. Wato in baka san harkan diflomasi na duniya ba, za ka shiga cikin maganganun da baka san kansu ba sosai. Shine abin da aka rusa a abin nan a Saudiya, a Riyadh na Amerika, kai yanzu me alakar ka da shi da gwada bakin cikin ka a wajen a matsayinka na musulmi? To ka gwada bakin ciki ala asasi maza, akan me? Wai akan me zaka gwada bakin ciki? To ban san me akan me zaka gwada bakin ciki ba. Zaka gwada bakin cikin na matsayinka na munafiki, ko kuma zaka gwada bakin cikin ne akan wani matsayi? Akan cewa an taba America ranka ya ɓaci, kagan kai ka zama munafikin musulmi, tunda su dai ba musulmai ba ne, ba kuma kare musulunci suke yi ba. Kuma su suka gina base base ɗinsu, ba musulmai ne suka gina musu ba. In kuma musulmai ne suka gina, to sai su fito su zo su yi bayani. To kaga dole ka san wannan. To amma akwai wani abu na mental conquest da America take amfani da shi, shine duk lokacin da wani fada ya tashi, in musulmi ne zai yi kai tsaye, suna jingina shi zuwa ga musulunci ne ta kowace irin hanya. In na ta'addanci ne, su ce musulunci ne. In ma na kwatan yancin kai ne, za su ce musulunci ne ke yi. Amma su suna amfani da wani yaƙi da ƙwaƙwalwa. Duk wani fada da za a yi shi wanda su suke yi, to ba sa yadda a ce kiristanci ne yake yi. Ko ba ku gane abun ba? Yanzu gashi Amerika ne take fada ai tare da Iran, sai ana cewa musulunci ne yake fada a Iran. Haka ne? Alalin ƙasar Iran ne take faɗanta. To amma me yasa Amerika kiristoci ne, gwamnatin kiristanci ne, me yasa ba a ce kiristanci ne yake fada a Amerika ba? Kun ga abin yadda yake? Wannan abin asalin mental conquest ne wanda suke yada shi domin su ɓata sunan musulunci kawai. Saboda haka da wannan abin suka yi amfani. Amerika duk zaluncin da take yi, duk mutanen da take kashewa, da fin ƙarfi da take yi, hijacking da take na ƙasashe da yawa ta yaƙe su. Ka duba ka ga abin da suka yi abin nan a Libya, aka kashe Gaddafi. Sai aka jingina faɗan Gaddafi da sunan ɗan ta'adda ne da yake ƙoƙarin yin ta'addanci a cikin musulunci, aka kashe shi. Amerika me ya alakanta da ƙasan Libya? Waye ita? Maganar su ba waye bata, waye ɗaura ta a matsayin shugabannin mutane? Zalunci ne kawai. Ƙasa ba ƙasar ku ba, dukiya ba dukiyar ku ba, ku ce wai yadda kuke so haka za a yi. Ku kuma wai ba ku yadda a shiga cikin naku ba. Zalunci ne da mental conquest, ba wani abu ba. Shine. So ya kamata mutane su tsaya ka fuskanci asalin ina aka dosa fa da maganar faɗan nan. Ka gane akwai mental conquest a cikin abu sosai. Yawa. Saboda haka yayin da ake ta yada farfaganda, aikin Amerika ne yada farfaganda kan Iran tana faɗa da ƙasashen musulmai. In jiwa Iran take faɗa da wani ƙasar musulmi ne Iran ɗin take faɗa da shi yanzu? Sai a faɗa mana mu ji ai. A faɗa? A'a, Amerika tana so ta yi amfani da wannan domin ta haɗa yaƙi ya shiga tsakanin Iran da Saudiya. Tunda dama ba shiri tsakanin gwamnatin Shi'a da gwamnatin Sunna. Gwamnatin Saudiya gwamnati ne na Ahlus Sunna, gwamnatin Iran gwamnati ne na Shi'a, kuma dama akwai kallon kallo tsakani. Su 'yan Shi'a har a kullum Ahlus sunna a wajensu in sun samu dama za su yi shelin ɗinsa, wannan aƙida su ce. To amma yanzu wannan faɗan ake yi ko kuma suna faɗan ne akan wani abu? Kar ka haɗa abu biyu wa mabambanta juna akan abu ɗaya. Ina ba ta an gane ai. Yawa. So saboda haka abin da su kuma ƙasashen musulmai suka yi, shi kuma mai matsayinsa, ka ba wa kafiri mafaka a cikin ƙasarka ya tanadi abin da zai iya mene, zai iya cimma wata ƙasa na musulmi. Ko da musulmi ɗaya zai iya kashewa mutumin kirki a ciki, daidai ne wannan? Ba wa ɗan bid'a mafaka ma bai halatta ba, ballantana ba wa kafiri mafaka bai halatta ba. To amma ƙasashen Larabawa a yau sun lalace ta hanyar ba wa Amerika mafaka ta kafa sansaninta a wajen. To saboda haka mu abin da muke gani shine babu abin da ya haɗa Iran da faɗa da musulunci a daidai wannan gaban, sai idan ta fara faɗan tukunna da musulman za mu gani. Amma a daidai wannan lokacin tana faɗa ne da mene, da Amerika, tana faɗa ne da Kiristanci. Yadda suke cewa ana faɗa da musulunci, ƙarya suke yi. Kenan ana faɗa ne da mene, da Amerika da Kiristanci. Sai ku dinga faɗan haka. Kenan abin da Amerika take yi yanzu, abin da Amerika take yi a yanzu ta'addanci ne. Kenan sai a ce addinin Kiristanci dan ta'adda ne, tunda shugaban ƙasan Amerika dai menene? Kirista ne. Gwamnatin Amerika ta Kiristanci ne. To yanzu ta'addanci ne abin da suke yi shine. To idan ba haka ba kuwa, in har ba za ku yadda ku ɗauki wannan ba, to bai kamata ku jingina wa mene, wa sauran musulmai duk wani faɗan da ya taso, in dai mutum musulmi ne zai jagoranta, sai ya ce wai ɗan ta'adda ne, musulunci ne koya masa. Kenan da a ce Kiristanci ɗan ta'adda ne, saboda ga Trump nan ya saka mutane a gaba, ya fasa wancan ƙasan, ya fasa wannan, ya yi kaza akan kaza. Saboda haka wal haqqu yuqal, gaskiya ana faɗanta ne a mazauninta yadda take. Shine wannan baya gwada cewa su Iran akan abin da suke yi wa al'umman musulmi a baya da wanda suka yi daidai ne, a'a. Amma wannan gaban, to ina laifin gaban sun da daka faɗa a yanzu? A'a, sai dai idan daka nemo wani abun kuma na daban na baya ko wanda za su yi nan gaba. Ma daidai wannan gaban faɗa suke da Isra'ila, Isra'ila kuma Yahudawa ne. Shine zara haka abin da Iran take yi wa Isra'ila daidai ne, ya kuma ba ta'addanci ba ne. Abin da Isra'ila ne suka yi a Gaza, suka kashe mutane bila adadi, shine abin ya dawo kansu. Yawa, a duba ka ga yadda aka mai da Tel Aviv kusan abin nan, kusan kufayi aka mai da su. Shine tashe ba daɗi kenan. Su da suke ta yi wa al'ummar musulmi haka, shekara nawa aka shafe suna kashe Falastinawa. Allah ya sawake. Saboda haka mutanen mu ku dinga fahimtar abubuwa a babin da ya dace da Allah. Allah ya sa mu wange lafiya. Saboda haka wannan rigima tasu rigima ce mai faɗi, rigima ce mai faɗi. Amma kowane ɓangare in dai har za ka yi magana akan rashin kyautatawa ne, kowane ɓangare to ya dai ka yi magana akan sa. Balma a kan wannan gaban ita Iran din ta dan fi kyautatawa fiye da ina, fiye da sauran ƙasashen da ake ganin cewa su suna masala musulunci, tattare da cewa barnansu na shi'anci wannan Nana. Dole idan aka tashi magana a yi magana akan barnansu na shi'anci da aƙidarsu, kuma sai a yi magana na adalci akan yaƙin abin da ke faruwa. Saboda wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu. Allah ya samu gane wannan kenan. To saboda haka dole ka gane cewa gwamnatin Shi'a da aqidan Shi'a ba daidai ba ne. Aqidan Shi'a matuƙar mutum ya kutsa ciki to zai wayi gari cikin bala'i. Saboda a ciki akwai zagin matan annabi wanda ƙoƙarin cin mutuncin annabin ne. Zagin sahabban annabi ƙoƙarin cin mutuncin annabin ne. A gwada annabin bayi da kima, shi yasa yake da abokai marasa kima. Subhanallah, shine ba wani abu ba. Saboda ba za mu gushe ba muna faɗan illa da sharri na aƙidan yan Shi'a, amma a yaƙin da ake yi za mu musu adalci. Wannan shine musulunci. Za mu musu adalci inda suka yi kai ko kafiri ne, in an masa rashin adalci za mu ce masa rashin adalci. Ba ma maganan Iraniyawa ba. Kafiri yanzu idan wata ƙasa ta musulmai ta cin masa tana yakansa saboda tana ƙoƙarin ta lallasa shi ta ce zalinsa, za mu ce zalunci ne abin da aka masa.
Ballantana Iraniyawa wanda suke ce la ilaha illallah, sawa'un sun warware shi ko kuma sun tabbatar da shi, rabinsa suke kai ko cikakkensa suke kai. So saboda haka magana ta adalci shine a faɗi rashin adalcin su akan aƙidu, a faɗi rashin adalcin su akan sahabban Annabi, a faɗi rashin adalcin su akan matan Annabi, a faɗi yadda suka dinga ba wa musulunci ciwon kai da irin sharrance-sharrance da suka yi ta wa Ahlus sunna, a faɗi wannan. Amma kuma akan gaban yaƙin da ake kai a faɗi gaskiyan abin da ke faruwa. Wannan shine, saboda mu musulunci ba ruwanmu da haɗin baki ko gaya mu wani abin da zai faranta masa rai ko da wasa. Ahlus sunna ba sa haka. Allah ya sa mu gane. To wannan shine. Allah ya madaukakin sarki yake cewa tabtagi mardata azwaji, kana neman yardan matanka. Wallahu gafurur rahim. Allah madaukakin sarki ya kasance gafurun mai gafara ne, rahimun mai rahama ne. Sai Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم.
Na'am.
والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce qad faradallahu lakum, ai haqiqa qad bayyana Allahu lakum, haqiqa Allah ya bayyana muku tahillata aymanikum, kaffaran abin da zai halatta muku rantsuwanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa bayani akan ga yadda zai iya warware wannan rantsuwa wanda ya yi ta. Sai Allah ya ce wallahu maulakum, ai wallahu hafizukum wa nasirukum, Allah shine mai taimakon ku kuma shine mai kiyaye ku. Wa huwa al-alimu, Allah shine masani bi tahrimika Mariyatul Qibtiyya, ta hanyar da ka haramta wa kanka Mariyatul Qibtiyya wanda bai kamata ba. Wa huwa al-hakim, wato ainihin wallahu maulakum wa huwa al-alimul hakim, Allah madaukakin sarki shine al-alimu wanda yake masani, al-hakim wanda yake mai hikima. Saboda haka kai kafaran ka ci gaba da mu'amala da kuyangarka, tunda su ma sun riga sun warware akan maganar sirrin mutum ɗaya, kowa ya riga ya sani, kaga ai magana ya riga ya kare yanzu. Allah madaukakin sarki ya ce wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi.
وإذ أسر النبي إلى بعد أزواجه حديثا.
Na'am.
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Na'am.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Na'am.
قال نبأني العليم الخبير.
Allah madaukakin sarki yake cewa ka ambata wa al'ummanka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idza sarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisa, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sirranta, suka yi sirri da wani sashi na matansa, ya bata labari, hadisin ya bata wani labari, ai kalaman akhbaraha fi sirri, magana ne wanda ya bata labari a sirrance. Falamma nabba'at bihi, ai falamma akhbarat Hafsa bi sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam Aisha, lokacin da Nana Hafsa da suka yi maganan da manzon Allah, sai ta ba da wannan labari wa Nana Aisha a matsayin sirri ita ba. To wa azharahu Allahu alai, ai ittala Allahu nabiyahu ala ma akhbarat bihi Hafsa li Aisha. Sai Allah madaukakin sarki yayi wahayi wa Annabi Muhammad ya gaya masa ga abin da ya faru. Ai sirri ya riga ya fashi, sirri ya riga ya fashi cewa Nana Hafsa ta ba da labari ma wani Nana Aisha. Arrafa ba'dahu, ay bayyana nabiyyu li Hafsa ba'da ma qalat li Aisha. Sai manzo Allah ya kira Nana Hafsa ya bata labarin abin da ta ba ma wani wa Nana Aisha labari da shi. To a wannan lokacin sai ya bata labari. To an ce maganan guda biyu ne. Magana da farko shine wai ya bata labari akan ya sirranta mata ba zai kusanci Mariyatul Qibtiyya ba, ya kuma mata bayani akan akwai khilafan Abubakar da Umar a bayansa, yadda wasu malamai suke faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, kawai iya labarin kenan akan cewa ba zai sake keɓancewa da wani ba, da Mariyatul Qibtiyya ba. Ai wa a'rada an ba'd, sai ya kira ta ya gaya mata wani sashi na labarin, wa a'rada an ba'd, sai ya yi shiru akan wani abu na labarin. Falamma nabba'aha bihi, lokacin da ya kira ta ya gaya mata, akhbaran nabiyyu Hafsa ma qalat Bima qalat li Aisha, ya gaya mata abin da kika faɗa, ta faɗa wa Aisha. Qalat Hafsa, sai Hafsa take cewa man an ba aka haza, wa ya gaya maka na gaya mata a matsayin sirri? Eh, wa ya gaya maka? Qala, sai manzon Allah ya ce mata nabba'ani al-alimul khabir, ai akhbarani al-alim al-khabir, wanda ya bani labari shine Allah al-alim al-khabir, wanda ya kasance bai ba da labarin duk abin da aka ɓoye shi. To yanzu ta tabbatar da cewa lalle magana ya fashe kenan. To kaga haka sirrin mata yake. Ya saboda hakan da ka ba da sirri kana abin nan, sirrin mata kusan kawai bambancinsa da ban kaɗa kaɗan ne. Eh, dan ita ma za ta je gaba ne ta bayar da sirri, haka da ta bayarwa a matsayin sirrance sirrance. To yanzu Nana Hafsa ta tabbatar da cewa lalle magana ya riga ya fita, kuma sirri ne annabi ya bata ya gaya mata. Kaga ta yi laifi kenan tunda ta saba masa a yanzu akan dangantakan da ke tsakaninsa da ita da soyayya da ya gaya mata gashi gashi. Sai Allah ya ce musu to in tatuba ila Allah. Na'am mala.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Na'am.
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Allah madaukakin sarki yake cewa in tatuba ila Allah. Malaman tafsiri suka ce wannan aya Allah madaukakin sarki yana nufi ne tuba ila Allah ya Aisha wa Hafsa min iza'i kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'asiyatu kuma lahu. Allah yana nufin cewa ya ke Nana Aisha da ke da Hafsa ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, saboda mene? Sirrin da manzon Allah ya gaya muku kuka fitar da shi wanda shi bai so haka ba. Eh, shi bai so haka ba, to ku tuba akan laifin da kuka masa a matsayin shi namijinku. Faqad sagat qulubukuma, idan kuka yi haka to babu shakka zuciyarku ta karkata zuwa ga gaskiya kenan. Wa in tazahara alaihi, ai wa in ta'awana alaihi, idan kuka ci gaba da kuma tafiya akan abin da kuka masa ba ku nemi tubansa ba wajen cutar da shi da kuma saba masa, fa inna Allah huwa maulahu, to lalle ku sani Allah madaukakin sarki shine majibincin lamarinsa, wa nasiruhu kuma shi dai taimake shi, wa mu'inuhu shine dai agaza masa, alaikuma akan ku. Allah madaukakin sarki ne ba shi ƙarfin zuciya na matuƙar ba za ku dinga ɓoye sirrin mijinku ba, to Allah madaukakin sarki zai iya sanyawa a sallame ku a cikin gidan. Wa Jibril mu'inuhu alaikuma, kuma Jibril zai dinga zuwa da wahayi akan wani, akan manzon Allah, duk abin da kuka sirrinta za a gaya masa. Wa salihul mu'minin, jumlatul mu'minin al-mukhlisina awanul lahu alaikuma, sannan kuma taron bayin Allah na ƙwarai dukkaninsu za su taimaki annabi akan haka. Kuma a ciki akwai iyayenku, mislu Abubakar da Umar, iyayensu ne su biyu, wa Usman, dukkaninsu za su iya taimakan, wa Ali za su taimaki wani, za su taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min dunihim, a sabaninku. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu ba'da dhalik, haka ma mala'iku bayan haka za su kasance zahir, ai a awanan lahu alaikuma, za su kasance sun taimaki annabi akan ku bayan wannan. Kenan za a yi wa matan annabi taron dangi, Allah na musu wannan ne a matsayin gargaɗi. Shi yasa a can a Ahzab Allah ya kada musu ya nisa annabi mai ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina yudha'af laha al'adabu da'ifain ko. Sannan kuma Allah ya ce ya nisa annabi lastunna kadi minan nisa in ittakhaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ya nisa annabi, akwai ayan da Allah madaukakin sarki yake magana ka cewa in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Allah ya ce idan kun zaɓi rayuwar duniya ne to ku zo a ba ku jin daɗin duniyan, sai annabi ya sauwaƙe ma kowa ta ji ta huta ta sa duniyan a gaba. Amma idan kun yi haƙuri to babu shakka Allah Maɗaukakin sarki bai ba ku aljanna. Wannan kenan. Saboda wannan gargaɗi ne Allah Maɗaukakin sarki ya musu akan idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wani sirri to su kiyaye wannan sirrin.
Kuma abin da ake buƙata a jikin kowace mace kenan, ta kasance mai sirri akan mijinta, ta kasance mai kiyaye sirrin mijinta. Sai Allah ya ce asa rabbuhu in tallaka kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات سائحات ثيبات وأبكارا.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa asa rabbuhu, Allah ya ce wato ainihin Ubangiji yana kusa, in tallaka kunna, yasa idan ai har annabi ya kasa haƙuri bisa abin da kuka yi masa, in tallaka kunna, in ya sake ku, an yubdilahu azwajan khairan min kunna, Allah madaukakin sarki ya canja masa mataye wanda suka fi ku alkhairi, wanda za su kasance muslimatin, mata ne waɗanda suke ai muqirratin bil alsun, wanda suke kiyaye harsunansu, mu'minatin, muminai, ai musaddiqatin bil alsuni wal qulubi bi imanihinna, suna gaskata wato ainihin suna gaskata gaskiya a cikin harshen su, kuma sannan zuciyarsu da imani na gaskiya a ciki. Qanitatin ay muti'atun lillah, suna biyayya wa Allah, wa li azwajihinna, da kuma matayensu. Wayannan matan shine qanitat, ta'ibatin, masu tuba mina zunubi, daga zunubinsu, abidatin ay muwahhidatun lillah subhanahu wa ta'ala, ko masu kadaita Allah madaukakin sarki a matsayinsa na ɗayan ɗaya wanda ake nufata da buƙata. Sa'ihatin ay sa'imatin, masu azumi. Thayyibatin, duk inda annabi yake so, yana son thayyibatin ne, abin da ya shafi wato ainihin zaurawa ne, ai ayyimat misal afiya, misalin wanda suka taba aure ne zaurawa, wa abkara, ko kuma ƴan mata ne wanda ba su taba aure ba. Shine suke kawo bayani suke cewa ai sayyibatin misla Asiya binti Muzahim, matan wane? Matan Fir'aun. Abkaran mislu Maryam binti Imran ummu Isa alaihi salam. To duk wanda annabi yake so, Allah madaukakin sarki zai wato ainihin bashi. Idan ma annabi yana so, Allah madaukakin sarki sai ya canja wayannan mata, ya kawo masa mata daga gidan aljanna, sauke su ana. To amma wannan yana tabbatar maka da cewa matsayin mata babu inda za a yi a zauna tare da su ka ce ba za su ma kuskure ba, tunda annabi ma gashi sun masa kuskure kuma an ci gaba da zama. So saboda haka zai iya yiwa su ma kuskure, sai ka yi haƙuri a danne, a ci gaba da tafiya kawai, a ci gaba da rayuwa. Ina fata an gane. So kar ka ce dukkanin kana buƙata ne ka ga matanka 100%. Za ka samu wata ta iya girki amma bata iya magana ba, to sai ta ci albarkacin girkin, a zauna tare da ita lafiya. Wata za ka samu ta iya magana amma bata iya girki ba. Wata za ka samu ta iya girki, ta iya magana, amma kuma ta iya kyautata wa 'yan uwanka ba. Wata za ka samu ta iya kyautata wa iyayen wa 'yan uwanka, ta iya riƙe mahaifiyarka, ta iya girki, amma kuma kai ne bata iya zama da kai ba. Ai haka ne, jarabawa ne. To haka ne. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai yasa mataye a gidan annabi kowa da irin halayyanta daban-daban. To haka kai ma wacce da ka samu, ka sani dai in yanzu matarka halin da kake gani wanda yake na nakasu ne a jikinta, to wacce da ka samu, in ka samu ta toshe wannan nakasun, to ita ma da nata a gefe. Ba inda za a yi ka samu 100% ba zai yiwu ba. Bai taɓa yiwuwa wannan. Cewa kullun cikin farin ciki 100% da ka zauna. Man sarrahu zamanun sa'atuhu azmanu. Duk wanda farin cikin rana ɗaya ya same shi, to ya sa akwai bakin ciki na zamani guda wanda zai iya cin masa. Allah ya samu dace. Saboda haka ne matan annabi iyayenmu ne, wa azwajuhu ummahatuhu. Duk wannan abin da ya faru ba ruwanka, tsakanin miji da mata ne. Kamar yadda kai ma yanzu tsakanin matarka da kai akwai abubuwa da yawa wanda baka da ka iya fasa su ba, kuma kana zaune da ita haka. Haka ne. To haka nan ma kar ka kutsa cikin wani cikin abin da bai shafe ka ba. Ka ji amfanin abin shine Allah ya baka labari, ka ji ka gane yadda mata suke, ka yi hakurin zama da su kai ma haka, kuma ɗauki darasin daga gidan annabi ga yadda abin ya kasance, matsala ta afku ga yadda annabi ya magance abin, shikenan.
Kai ma irin wannan matsalar ta afku, yaya za yi ka magance al'amarin? Shikenan. Allah ya sa mu gane. Na'am, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi ladina
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Na'am.
وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد.
Na'am.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, qu anfusakum wa ahlikum nara, ay idfa'u an anfusikum wa qaumikum wa ahlikum wa auladikum wa nisaikum nara, ay ku ceto kanku, ku tunkuɗu ku wato ainihin kubuto kanku da iyalanku da ƴaƴanku da matanku naran, ku ceto su daga wuta. Ya ƙulu wasu malamai suna cewa ai addibuhum, ku ladabtar da ƴaƴanku da matanku da iyalanku, wa allimuhumul khair, ku koya musu alkhairi, taqwahum bidhalika naran, wato ainihin taquhum bidhalika naran, da wannan sai ku tseratar da su daga wuta. Da wannan za ku tseratar da su daga mene? Daga wuta. Wannan wutan wanda waquduha ay hatabuha annar wal hijara, makamashinsa shine mene? Wato ainihin makamashin wannan wuta su ne duwar watsu, su ne a matsayin hijaratul kibrit, wa hiya ashaddul ashiya'a hurran, wanda suke masu ruruwa. Makamashin wannan wuta alaiha, wanda akan wasu mala'ikatun, akwai mala'iku, ai azzabaniya, wanda suke zabaniyawa, gilazun ai usama, wanda suke manya masu kaushin hali, shidadun akuya, masu ƙarfi, wanda sun kasance la ya asuna Allah. Kaman Allah na yin bayani ne akan cewa ga kissan abin da ya faru, wanda Allah ya sa ya karɓa da buɗaɗɗiyan zuciya sai ya tsire ya ɗauki wa'azin da ke ciki, wanda kuma zuciyan shi'anci da zandakanci ta shige shi to sai ya kama zagin matan annabi da wane da sabon annabi sanadin wannan, da abokan annabi. To ku kada ku yi haka, ku tserato kanku da matanku daga wuta, shine abin da Allah yake umurtanku da shi. Ba wai ku shiga cikin harkan gidan annabi ba, ba ruwanku, ba ruwanka da harkan gidan annabi. Ka kashe wutan gaban ka shekara 1400 da wani abu, ba ruwanka da wannan. Kai dai ka nemi aljanna, ka tserato mene iyalanka daga wuta. Dan shi annabi Allah ya taimake shi, nashi iyalan duka ya tserato da su, duk yan aljanna ne. To kaifa kaga bai kamata ka shiga abin da bai shafe ka ba. Wannan kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umarce su ne. Shine su ne wane? Sune mala'iku. Allah ya ce la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna, su ba sa gabatuwa wajen aikata wani aiki, duk abin da Allah ya umarce su su suke yi. Su ba su da, su ba ibadun ne mukhayyarun ba, su ba bayi ba ne waɗanda ake ba su zaɓi, su bayi ne waɗanda suke muti'un, masu biyayya zalla. Su Allah bai sa musu wahadainahun najdain ba, su mala'iku Allah bai sa musu imma shakiran wa imma kafura ba. Mu ne muke da wannan. Su kawai an yi su ne ibadun ne mukramun. Duk abin da Allah ya umarce su da shi nan suke tafiya. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu,
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Na'am.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku waɗanda kuka kafirce, la ta'tadiru al-yawm. Allah ya ce a yau babu wani uzuri da za ku samu. Ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku waɗanda kuka kafirce, la ta'tadiru al-yawm, a yau ba ku da wani uzuri. Allah ya ce ai wayanda suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani, la ta'tadiru al-yawm, Allah ya ce fa innahu la yaqbalu ma'adiratukum. Ranar tashin alkiyama Allah baya karɓan uzurinku. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, babu shakka Allah zai muku sakamako ne akan abin da kuka aikata. Saboda haka idan mutum ya riga bai tuba ba har ransa ya zo gargara, to babu wani abin da Allah zai iya masa. Yawa yawma idhin yuwaffihimullahu dinahum alhaq Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Ranan da mutum zai tabbatar da cewa lalle Allah shine kashin gaskiya. Yawa. Shi yasa Allah ya ce mana mu tsoraci wannan ranan. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron ranan da Allah madaukakin sarki zai maida ku zuwa gare shi. A wannan rana kowa zai samu sakamako ne akan abin da ya aikata. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aikata daidai da kuma faɗin daidai da kuma tsayuwa akan daidai. Saboda haka Allah ya ce innama tujzauna ma kuntum ta'malun, da ku samu sakamako ne bisa abin da kuka aikata. Yan Shi'a suna fassara wannan aya ba da hanyar da ya dace ba. Sai su ce wai Allah ya ce ya ayyuhal ladina kafaru, wai yana nufin da matan nan waɗanda suka fitar da sirrin annabi. Ƙarya ne, ƙarya ne wannan. Babu wani malamin Allah ko wani sahabi da ya taɓa fassara wannan ayan akan cewa ya ayyuhal ladina kafaru ana nufin suna na Aisha ne da Hafsa. Ƙarya ne. Ina ba ta an gane. To ne yana ɗaya daga cikin khuza'abalat da sharri irin na 'yan Shi'a. Yana cikin dalilan da yasa wasu malamai suke ganin ko addu'a ba za su musu ba kan faɗan da suke da Isra'ila, saboda yadda suke wulaƙanta matan annabi, suke cin mutuncin matan annabi, suke wulaƙanta sabon annabi, suke cin mutuncin su. Saboda haka wai sai su ce wai la ta'tazuru al-yawma, a yau ba ku da wani uzuri, Allah ba zai karɓi uzurin ku ba. Wai ana nufin wai Aisha da Hafsa. Ƙarya ne. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, iyaka da ku samu sakamako abin da kuka aikata ne. Sai su ce wai suna wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan annabi wanda Nana Hafsa da suka samu rabuwa tsakaninta da annabi, Allah ne da kansa ya ce a dawo da ita, fa innaha sawwamatun qawwama, dan tana yawan azumi kuma tana tsaye ne da kafanta akan addini, aka dawo da ita. Allah ya ce masa fa innaha min nisa'ika fil janna, tana cikin matanka a cikin gidan aljanna. Sadaka wannan yana daga cikin tafsiri na zalunci da cin amanan addini da 'yan Shi'a suke yi domin karkatar da ayoyi wajen cin mutuncin matan annabi. Ko matan annabin nan, duk wanda bai yarda da Nana Aisha mahaifiyarsa ba ne, to zindiki ne, ya karyata Alqur'ani. Duk wanda bai yarda da Nana Hafsa mahaifiyarsa bace, zindiki ne, ya karyata Alqur'ani. Dan Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi iyayenmu ne dukansu. Shi yasa bayan annabi in ya rasu, babu wanda ya isa ya auri matarsa, dan ba yadda ba za ka auri uwarka ba, ka ba za ka auri matan annabi ba. Shi yasa annabi da ya rasu ya bar su dukkaninsu haka suka rasu, babu wanda ya sake auren su. Kuma baka isa annabi ya auri mata kuma ka je ka aura ba. Yadda mahaifiyarka, babanka ba zai mutu ka aure ta ba, to haka ma ba za ka auri wa matar annabi ba, dan mahaifiyarka ce. An ji wannan karatu? So wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ina ga insha Allah ta'ala mu dakata a nan wajen. In muka zo gobe sai mu tashi kan shafi na biyu, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muke, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambayan shi ne akan sallan shafa'i da wuturi.
Akan shafa'i da witiri, na'am.
Wanda ya yi sallan tarawihi, idan bai yi sallan tahajjud, zai ajiye sallan shafa'i da wuturi ne ko kuma yana iya yi?
Ya hada, na'am. Tambayan shine maganar sallan tarawihi da tahajjudi ga kuma shafa'i da witiri. Idan mutum ya zo ya yi sallan tarawihi, yana so ya je ya yi sallan tahajjudi, ana iya yi. Sannan idan ka zo kana iya yin shafa'i da witirinka a lokacin, amma da sharaɗin cewa idan har ka zo sallan tahajjudi ba za ka ƙara yin wani witiri ba. Saboda hadisi ingantacce da ya inganta da manzo Allah ya ce la witrani fi lailatin wahida, ba a yin witiri guda biyu a dare guda ɗaya. So ko dai ka bar shafa'i da witirin a wannan lokacin sai can na tahajjudi ka yi, ko kuma ka yi a wannan lokacin, idan an yi da sallan to ba za ka ƙara yi ba kenan a can, shikenan. Amma ba a yin witiri biyu a mene a dare guda ɗaya, witiri ɗaya ake yi. Wannan kenan. Na'am. Wa alaikum assalam.
Amma abin da yake faruwa ta ƙasashen Larabawa nan.
Na'am.
Akwai wani mutum yana fashin baki.
Na'am.
An ce ƙasashe guda takwas, to a ciki guda shida.
Na'am.
Wato base na Amerika da suke kafawa ƙasashen Larabawa. Saboda ta kare su, kuma ba ƙaramin kuɗi suke biya.
Suna biyan kuɗi, ƙarya ne. To arne ne zai zo ya kare ka matsayinka na musulmi?
To yanzu lokacin da Iran ya kai harewa na base, Larabawa nan sun fito suka ce a zai dama shirme ne Amerika take, ba kare su take.
A'a, to dama ba za ta iya kare su ba. Ai ma shirme ne Shirme ne da rashin sanin ina yake maka ciwo. Kafiri da Allah ya ce maka walantar da ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum, ka ce wai kafiri ya zo ya kafa base ɗinsa don ya kare ka. Akwai bata wa kai lokaci wannan. Yawa. Sannan ko yan fashin baki, yan Shi'a wayanda suke fashin baki a ƙasar nan, wayanda suna fashin baki ne akan ra'ayinsu kawai, maganan banza ne abubuwan da suke yi. Yawa. Saboda su a kullum komi abin da suke kai shine daidai. Yawa. Amma abubuwan da ƙasashen Larabawa suka yi ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. A ce wai ƙasashen Turai ɗin ma 'yan ta'adda irin wato ainihin Amerikawa su ne za su zo su kafa maka base a kasan ka don su kare ka. Akwai ƙarya a cikin wannan.
Sun kafa ne don su yi yaƙin su.
Yawa. To kuma gashi abin da ya faru. Yawa. Kaga gwanda da haka ya faru, kaga za su gane cewa in za su tsaya su nemi kariya ya kashin kansu, su nema ya kashin kansu ya fi musu. Allah ya sawake a kawo mana ƙarshen wannan fitina mala. Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Na'am. Ko wani mai tambaya? To ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Muna ci gaba da addu'a wa wannan jiha ta mu ta Bauchi wanda muka samu matsala na attacking din yan bandit, Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen su. Kuma ƙoƙari da su ita gwamnati take yi na ƙoƙarin kawo zaman lafiya, muna ta taya ta addu'a ƙara akan abin da ake kai. Alhamdulillah akwai alamar nasara. Allah kuma ya taimake su akan wannan. Sojojinmu da suke bakin daga, Allah ya kare mana su. Wayanda suka rasa rayukansu cikin wayanda aka kashe mutanen gari da hukumomi, Allah madaukakin sarki ya ba su haƙuri da iyalansu. Kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya. Sauran jihohi su Sokoto, Katsina, Niger da kuma Zamfara da Kaduna da Maiduguri da duk ake fama da wayannan fitintunu, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu.